Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku a rukunin tsare-tsare na karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu a wannan safiyar muna tare da Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, sai kuma Mr. Ben Shaman, darakta na sashen horaswa na gidan rediyon Muryar Najeriya, wato Voice of Nigeria, sai kuma Umar El Faruk Ahmad na gidan rediyon Vision FM a Abuja. Yau a taskata mu wannan safiya mun ɗauko bashi ne a shirin Idon Mikiya da muka gabatar a gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM a shirin na Idon Mikiya da kukan saba sauraro a ranar Litinin da kuma ranakun Alhamis. Magana guda huɗu ce. Kusan matsalar yaƙi da cin hanci rashawa shine Najeriya take ta ƙara fuskantar ƙalubale, inda ƙungiyoyi na sa kai na ƙasa da ƙasa masu sa ido akan haɓasa da ƙasashen duniya ke gurin yaƙi da cin hanci rashawa suka bankaɗo cewar ƙasar Najeriya fa har yanzu ita ce ta biyu a jerin ƙasashen duniya da suka fi kowace cin hanci a duniya, wato inji Transparency International, bayanin da gwamnati ta yi kuka a kai. Sai kuma wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa ita ma mai sa ido a kan yadda ake kashe kuɗaɗe, wato FCDO, wadda jakadiyar ƙasar Ingila da ke Najeriya, Miss Katrina Ling, ta gabatar da rahoton ga 'yan Najeriya, inda take cewar an gano cewar jami'an gwamnati da 'yan siyasa na Najeriya sun shahara wurin mayar da kuɗin haram halattattu a hanyar kai 'ya'yansu ƙasashen waje domin yin karatu. Za mu kuma ga takaddamar da ke akwai tsakanin shugaba Buhari da jam'iyyar PDP dangane da zargin da aka yi wa shugaban ƙasar cewa yana karya dokoki na yaƙi da cutar coronavirus wadda ya sanya wa hannu domin yaƙi da bazuwar cutar ta corona a Najeriya, a daidai lokacin da kuma gwamnatin take tunanin cewa lallai idan 'yan ƙasa ba su bi dokokin da za a kare kai daga bazuwar wannan cutar ba, to ya zama wajibi a garkabe ƙasar a tsari na biyu domin tabbatar da cutar ba ta bazu ta kai ga hallaka al'umma ba. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya. Umar El Faruk, ka karanta wannan rahoto na Transparency International da kuma na FCDO, inda duk dai magana ce ana tur da Allah wadare cewa Najeriya dai duk da fafutukar da shugaba Buhari yake cewa yana yi na yaƙi da cin hancin rashawa, maganar ne tana nan sai ƙara ma ci baya aka yi. Ya za ka duba waɗannan rahotannin guda biyu, da na Transparency International da na FCDO?
To, abu biyu ne ke cikin wannan rahotanni da aka fitar, kuma sun zo a daidai gaban da shi shugaba Buhari ake sa rai a ga wato gangara a mulkinsa, a ga sauye-sauye da ake sare wadda aka fara gani tun a shekarar da ta gabata, musamman ma a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, inda aka ga a tuhumi shi kanshi shugabanta na riko wadda Ibrahim Mustapha Magu, wadda ake gani nan ne alƙiblar yaƙi da cin hanci da rashawan gaba ɗaya na Najeriya. To, mu aje wancan batu wadda kusan an ba da rahoto, kuma 'yan Najeriya za su ga an aiwatar da wannan rahoto wadda ake gani da zai taimaka wajen shi kan shi taimaka ma wannan rahoto. Sai mu ɗauki rahoton nan, mu ɗauki yadda cin hanci da rashawa yake a gwamnatin shugaba Buhari da ta yi alkawari za ta yaƙi cin hanci da rashawa. Sai mu ɗauki rahotannin guda biyu mu yi fashin baki a kai. Gwamnatin shugaba Buhari ta sha alwashin yaƙi da cin hanci da rashawa da ake gani babu kafofin da babu matsala na cin hanci da rashawa. To amma kamar an kulle gaba ne sai aka buɗe baya, kamar yadda masu iya magana kan ce, wato ana shi shugaba Buhari yana saƙa ta gaba, baya na warwarewa. Da hawan shi ya jaddada asusun na ajiya na bai ɗaya na TSA, ana kuma aiki da shi. Aka rufe asusun ajiyan duka wasu hukumomi da suke da 50 ne, 70 ne, musamman ma na hukumomin tsaro da sauransu, aka rufe. To amma menene?
Matsalar da aka gano Najeriya ta shiga sahu na biyu, mu ɗauki magana na Transparency International, shine sahun da shi shugaba Buhari ya tafi ƙasashe sama da 30 a hawan shi a karan farko domin ya haɗa alaƙa ta dawo wa 'yan Najeriya da kuɗaɗen sata da ake zargin wasu daga cikin ma'aikatan gwamnatin da suka gabata da shugabanni sun yi awon gaba da waɗannan kuɗaɗe sun ajiye a ƙasashen waje. To babu wani nasara da aka bayyana muhimmi na dawo da irin waɗannan kuɗaɗe, banda kuɗaɗen da ake ta kwarmatawa na Abacha Abacha, wadda ana magana na shekaru ne na 20 zuwa 30. To mu ɗauki yadda ita wannan ƙungiya da take yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi magana a kan batun da ya shafi ita wannan Catriona Laing ta yi magana a kai. Idan ka ɗauki kuɗaɗen da ake satan, yawanci ba a Najeriya ake ɓoye su ba, a ƙasashen duniyan nan ne, kuma su suka ba da dama. Waɗanne hanyoyi ne ake bi na ajiyan kuɗaɗe? Ana bin hanyoyin samar da ilimi. Ita kanta gwamnati ba ta ba da kuɗin canjin ƙasashen waje sai ta fuska biyu, ta fuskan kasuwanci ko ta fuskan ilimi ko ta fuskan ma lafiya. Ta waɗannan hanyoyi ne ake awon gaba da ba da kuɗaɗe na irin ƙasashen waje, wadda shi ma wani salo ne na danƙofar da Najeriya. Shi yasa har yanzu Najeriya take cikin halin ni'yasu na kuɗaɗenta sun ƙi daidaituwa tsakaninsa da dala.
To amma El Faruk, ai an yi lokacin da maganar kiwon lafiya da ilimi na kowa ma Najeriya ta ce ba ta ba da kuɗaɗenta, sai dai ka je kasuwar bayan fage ka nemi kuɗi domin ka kai 'ya'yanka ko ka je kiwon lafiyarka.
To kaga ba su yi iyaka ɓangaren lafiya ne, ɗaiɗai ku ne masu zuwa maganar lafiya, amma rahoton ma na ga ya fi ba da tasiri akan karatun 'ya'yan mutane da ake bayyana ana kashe kusan dala miliyan 30 a kowace shekara na karatun da yara ke yi.
Fam miliyan 30. Wato maganar da ake yanzu kusan biyu ne. Transparency International ta ce Najeriya ita ce ta samu lambar tsinuwa ta biyu a jerin ƙasashen duniya da suka yi kowace cin hanci. Mu fara da wannan. Na ga su Malam Garba Shehu sun yi tir da Allah da wannan rahoton, suna cewa ba a bi ka'idoji ba, ɓatanci ne saboda Najeriya ta yi haɓasa, ta kwato kuɗaɗe, ta sa matakan yaƙi cin hanci da dai sauransu a cikin ƙasa. Amma bai canza rahoton da Transparency ta yi ba cewa 'yan Najeriya su kansu suna ganin cewa ƙasarsu tana gaba-gaba wurin ƙazantaccen cin hanci, domin suna ganin wandakar da jami'an gwamnati da 'yan uwansu da masu faɗa aji da 'yan da abokan arziki suke yi a cikin wannan hali na kunci da ake cewa wai Najeriya ta talauce.
To gaskiya ne, kasan ita gwamnati a koda yaushe tana ƙoƙarin kare kanta ne da martabobinta da muradinta, wadda kuma idan da ana amfani da irin waɗannan rahotanni za a samu gyare-gyare da ya kamata a yi. Waɗanda suka ba da rahoton nan ba kai tsaye ko kara zuba kawai suke ba da rahoton nan ba, sai sun yi aune-aune na cewa kuɗaɗen Najeriya nawa ne a ƙasashen ƙetare nan da ake tunani cewa wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati sun sace sun yi gaba da su. Za ga kuɗaɗe ne masu tarin yawa. Me yasa shi shugaba Buhari yake ta ƙoƙarin neman haɗin kan waɗannan ƙasashe har da haɗaɗɗiyar daular Larabawa domin a dada irin waɗannan kuɗaɗe? Kaga yana nuna maka cewa ko da fadar gwamnati ta fito ta kare irin waɗannan rahotanni, ita kanta ba taimakanta adalci ba. Kamata ya ma ta fito ta ce eh, ta jajirce a gwamnatinta domin a dawo da irin waɗannan kuɗaɗe, wadda kila ba ma'aikatan gwamnatinta ne suka yi awon gaba da su ba, ma'aikatan wasu gwamnatoci ne da suka gabata waɗanda ake zargi su suka yi awon gaba da waɗannan kuɗaɗe. To kaga ba su haka, sai su karyata rahotannin da ake fitarwa. To kaga ya nuna cewa gazawa suka yi na kwato kuɗaɗen, sannan kuma sun sake ba bori kai ya hau a ci gaba da sace kuɗaɗen zuwa waɗancan ƙasashe.
Benjamin, Najeriya ta samu irin wannan rahoton a baya, inda a can ma take gaba ga wurin cin hanci rashawa. A yanzu ma ƙara taɓarɓarewa rahoton na wannan shekara na bara kenan, ba shekara ta 2020, ya ƙara mai da Najeriya baya cewa matsalar cin hanci ma ƙara taɓarɓarewa ta yi ba gyaruwa ba. Shin maimakon a saba wannan rahoton, ba ka ganin kamata watakila a karo na farko dai a zauna a ɗora shi a faifai, a duba daki-daki ɓangarori da wannan ƙungiyar ta fitar da rahoto da binciken da ta yi da suwa ta yi hira da su ko suka ba da shaida domin a tabbatar shin aiwa ƙasa adalci ko a'a?
To kagan kamar su a kungiyoyi masu zaman kansu ko kuma a ce gwamnati na Ingila inda suka fitar da wannan rahoto inda suna zargi wai ga abubuwa da fa ana kashewa a Nigeria. To gaskiya Umar, abin ya kamata a ce gwamnati ita ma ta dan duba ta gani idan akwai yadda za a zauna, ku zo mu gani yaya kuka samu irin rahoton nan, ta wanda hanya nan za a iya ce To bari mu zauna mu magance wannan abun. Abin mamaki, Umar, ka duba shekarun baya, a ce BBC ta gudanar da bincike inda ta gane 'yan Najeriya ne a faɗin duniya duk sun fi addu'a. Ko a je masalatai ko a je coci-coci, 'yan Najeriya ne sun cika addu'a. Amma fa a wannan addu'an shine zaka gan kuma su ma Transparency International su zo a ce a Nigeria ne ana samu cin hanci da rasa. Wannan gaskiya abubuwan ya kamata a ce shugabanni ba wai ma barci za su yi ba.
Wato kana nufin kamar addu'o'in dai ba su nuna a zahiri cewa Najeriya ma a shirye take ta yi abin da ke daidai ba, ballantana a karɓi addu'ata.
Umar, ka duba, in dai kana so a irin tar da zuma tsaye ɗin nan, ka hada addini a komai a Najeriya, shikenan an fara kashe-kashe, an fara kone-kone. Amma in an ce kuma ana kira a je masallaci, nan da ana wannan sallan kowa zai koma. Za a je church ne, a gaskiya ba za ka ba ka isa ba ka hana ni shigowa church in yi addu'a. Amma in an duba menene ake a office, ka duba fa, banda wannan akwai abin da ana ce mashi political corruption. Kai ka doka littafi mai tsarki ko Qur'ani mai girma mai tsarki, ka kai rantsuwa, ni fatan da na kama, zan kama aiki nan, zan adalci ga kowa da kowa, banda bambance bambance na addini ko ina ka fito ko wanda yare. Amma yanzu haka a wansu an hanna masu taki, duk corruption ne. Wai ba su ba da wa wannan shugaba ba, ko kuma an hana masu hanya a lokacin zaɓe, ba mu gan ku ba, wannan corruption ne. Ko kuma akwai wasu a za ba da irin aikin nan a ce wayannan gaskiya kun fitar daga wajaje kaza kaza kaza. Akwai abin da ana ce perception, a gani na wayannan gaskiya yan ba ta gari ne, ku manta da su. To wannan shi ma corruption ne. Ba wai dole ne kullum wai sata sata na kuɗi ba. Wayannan za su je titi, wani lokaci ma za ka je, ina so in gan oga, sai ka ga wani ya fara ya jawo hanci, ban ci abinci yau ko ba. To ai corruption kenan, ka fara nema naka kenan. Ko kuma, oh, wannan mutumin ne yake zuwa, bari a ɓoye file. Kafin dai file ya je can, sai akwai irin za ka samu duwatsu ne wanda sai ka tsallaka, da kamun ka tsallaka sai ka bar da wani abu. Cin hanci fa gaskiya a Nigeria ba wai shugabanni su kaɗai ba ne. Kai za a ce mai gyara janareto, ka je ka siya spare part, sai je siyo maka jebu. Ka gani, shi ma corruption ne. Driver ne ya baka mota ka yi mana a Uber ana misali. To duk inda kake suna kallo inda ka shiga, amma wani lokaci sai su dan kashe wannan wayan suna kabu-kabu, duk corruption ne. Su haka wayan abubuwa in an haɗa su, shi sa bature perception index kan ana gani ka lokaci da ana kwashe irin cocaine wane ne, ana gani dan Nigeria, perception ce wannan mutumin gaskiya ya ɗauka cocaine ko heroin. Akwai wannan a ganin su haka muke. To mu kuma sai ka gan kama muna so mu nuna masu wai haka muke. A'a, a ce a'a.
Mama ya Usman, wato a zahiri in na fahimci Benjamin shina ƙara nuna cewa ba wai sai ka saci kuɗin gwamnati ba ne kawai mizanin transparency ke hawa a kanka ko a kan ƙasa, har da mu'amala tsakanin 'yan ƙasa wa junansu, tsakanin 'yan ƙasa da gwamnati, tsakanin jami'an gwamnati da junansu, na irin wannan badakalar da ake yi a gidan mai ma, wurin zuba maka mai sai an kirkashi idonka a ƙi canza mita don a zuba a ɗora maka farashin. Duk yana cikin abubuwan da transparency take duba a ga cewa ƙasa lallai ta gawurta wurin cin hanci da rashawa. In ku haka ne, tunda tunanin 'yan ƙasa ake aunawa, ba sai an shiga asusu an binciki EFCC da ICP, a tunanin 'yan ƙasa game da ƙasarsu da 'yan ƙasarsu da shugabanninsu shi ake amfani a auna yawan cin hanci da rashawa. Ashe ku akwai hujja a zargin lallai Najeriya tana gaba-gaba a jerin ƙasashen da suka fi ko ina cin hanci.
To Umar, ga hujja nan sura da shi Ben ya kawo dangane da batun wato cin hanci da rashawa. Wato da farko, wato in na fahimci abin da Ben Sherman yake faɗa, wato ɗauko maka ya ɓangarori guda biyu.
Wanda suna da matuƙar alaƙa da juna. Ƙarshen dai abin da ake nema ga ɗan adam shine a ce ya tsarkaka. To duk duniya ba wanda aka kai ya kai ɗan Najeriya neman tsarkaka, in baya coci yana masallaci, kuma ba da wasa yake ba, an masa shaida. BBC ta fi so ta yi rahoto akan wannan. Sannan kuma Ben ya fita ya dinga ɗauko maka surori, fuskoki daban-daban, lungu-lungu, sako-sako. Yanzu dai ka duba wato technology irin na Uber, wanda duk duniya an yi ta an gama lafiya, amma a Najeriya an san yadda za a faki idan kamfanin, a zara data, a katse da data, su rasa wai yadda za su yi, su ma rasa inda motar take tukunna, ba za a ganta a cikin na'ura ba, sai daga baya a ga ta bayyana. To kaga duk irin wannan shine abin da ake magana na cin hanci da rashawa. Kuma wai a cikin haka gwamnati za ta fito da ce za ta kare kanta. Kuma gwamnati misali irin ta shugaba Muhammadu Buhari, idan muka duba farkon abin da ya haddasa ma wannan gwamnati wannan matsala, kamar yadda har kullum ake faɗa ake nanatawa, shine lokacin da suka karɓi gwamnati ba su zo da wata tartibiyar ajanda a matakai daban-daban, wanda inda sun fito sun ilmantar da 'yan ƙasa, su kuma sun ɗauki aniya irin ta siyasa suka ƙaddamar da ita, da ba a zo ga haka ba, Umaru. Don haka yanzu lokaci bai ƙure ba, idan har gwamnati da gaske take, akwai kuma aniya ta siyasa, za ta iya komawa ta sake ɗaure ɗamararta daga sama har zuwa ƙasa, sannan kuma a ilmantar da 'yan ƙasa daga ma'aikatu irin na su watsa labaru da sauransu, irin na su Ben da sauransu, inda za a fahimci wato wannan cuta ta daji da take damun al'umma. Don yanzu ya wuce ma ka dinga kiran Najeriya wai a matsayin ɓata gari ko ɓatacciyar ƙasa a ɓangare al'umma ce. Yanzu take buƙatar a canza tunaninta, a kuma canza mata alƙibla dangane da wannan annoba, domin idan ba haka ba, ba a jin akwai randa wannan batu zai ƙare, Umaru.
El Faruk, magana hukunci shine wani makami babba da ake ganin cewa gwamnatin Najeriya ko jami'an Najeriya ba su hukunta waɗanda sukan yi ba daidai ba, daga masu sata kuɗaɗen gwamnatin, daga masu yin arin gizon kwangilolin, daga masu sata a gidajen mai, daga masu canza na'urori na tasi-tasi ta Uber, daga masu wato karɓa hanci kafin su baiwa mutane aiki a ma'aikatan gwamnati, kafin a anshi hanci a yaro ci jaraba a makaranta, kafin wato kusan kowane ɓangare ka taɓa hanci ya yi katutu. Rashin hukunci ana ganin cewar shine dalili. Shi idan gwamnati za ta fara hukunci daga cikin nata kafin a yo ƙasa a ga duk wanda ke da hannu a irin wannan badakalar an mai hukunci a zahiri, a ga an je gidan yari ko an yi tara mai tsanani, wannan kila shine mizanin da za a iya auna a ce da gaske Najeriya ke yi cewa tana yaƙi da cin hanci rashawa, ko?
Kamar yadda aka sani, duk dokoki na laifuka Najeriya ta tanade shi a cikin kundin tsarin mulki da hukunci da ya kamata a yi ma duk wanda ya aikata ba daidai ba. To amma abin ban haushi shine yadda ake gabatar da laifin da kuma yadda ake tuhuma waɗanda suke da laifin. So kusan su ne babban matsalar da ake da ita wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Kar ka manta akwai ɓangare ɗaya da ba ku yi magana a kai ba, shine ɓangaren 'yan Yahoo, wadda kana zaune kai da kuɗinka, dukiyarka ne da ka sha wahala ka tara, wani shi kuma yana ta ƙoƙarin yadda zai kutse ya shigo cikin wannan dukiyar taka ya karkata ta. 'Yan Najeriya su suka zama na ɗaya a ƙasashen ƙetare inda suke sace kuɗaɗen Turawa na dala da na naira da kuɗaɗen ma gwamnati da al'ummar Najeriya. To amma menene ake da waɗannan mutane da sauran waɗanda ke aikata irin waɗannan laifuka? Sai ka ga a'a, akwai abubuwan da ake yin su a baya wadda ake kira plea bargain. Kuɗaɗen da ka sata, eh, ba mu wani kaso ka je ka sha. Ya za a yi wannan mai satan bai ci gaba da sata ba? Kar ka manta a kwanakin baya hamshakin mai satan kuɗin nan na Yahoo an ce yana tsare fa a gidan yari, ya shirya kitsa wata satar ta irin wannan Yahoo din, kuma yana tsare a gidan yari. To kaga idan da yau an mai wani hukunci na yadda za a sauya masa rayuwarsa yadda take, ba zai sake ba, ba zai kuma ba da ma ƙofa a sake yin wannan satar ba.
Ko kuma su jami'an gidan yarin da suka ba shi dama har ya kai ga kwamfuta, ko shi na shiga gari ya yi kwamfuta shi su dawo da shi, duk wata alama ce da ke cewar lalacewar tarbiyya da hukunci da ba a yi a cikin ƙasa shi ke ƙarfafa matsalar cin hanci rashawa da kuma lalacin da ke sa ana ba da rahoto na ɓatanci akan ƙasar Najeriya, ko?
Kwarai kuwa Faruku, idan ka ɗauki laifi na alkali ko na lauya wajen rashin gabatar da ƙara yadda ya kamata, ko ka ɗauki laifin alkali wajen hukunci da bai dace ba, to a ƙarshe idan aka yi hukuncin, Inda ake kaiwa wajen sauya tunanin wanda ake gani mai laifi ne, a nan ake bata masa rayuwarsa. Idan ɓarawon akuya ne, a nan zai koyo fashi da makami, saboda za a je a haɗa shi da manyan rikakkun barayi su yi mu'amala tare. Sannan shi wanda aka bashi tsaron wannan wuri, shi yake zuwa ya kwankwasa musu ƙofa ya ce akwai mai bukatan wani abin sha ko wani abinci, wadda fa saɓanin abin da aka sa shi yayi ne wannan. A nan suke shaye-shaye na batar da hankali, a nan suke wasu laifuka, a nan ake kitsa yadda ake fashewan gidan yari a sake sako marasa wato imani da rashin hankali su sake dawowa cikin mutane. Akwai gyara a gaban Najeriya idan tana karɓar irin wannan rahoto ba ta aiki da shi.
Benjamin, mu shiga maganar mu ta ƙarshe ko kuma ta kusa da ƙarshe, wadda ta shafi cutar na coronavirus. Kwanan nan shugaba Muhammadu Buhari ya sanya wa dokar shugaban ƙasa hannu akan hukunta waɗanda suka karya dokokin da gwamnati ta shimfiɗa na ɗaukar matakan kare bazuwar cutar nan, wato sa takunkumi, wanke hannu, ba da tazara da kuma takaita mutanen da za su halarci tarurruka ko na ibada ko na mu'amala na suna, na aure da dai bukukuwa da sauransu. Amma sai gashi gwamnati na cewar rahoton da take samu fa ba mai gamsarwa ba ne, watakila sai an kai ga ƙaƙabe Najeriya, killace Najeriya kamar yadda aka yi a wancan karo watannin baya da suka gabata na hana walwala da sauransu. Kana ganin akwai mafita ko kuwa dole dai sai an killace Najeriya ɗin nan?
Wato wani lokaci, Umar, a ɓangare ɗaya gwamnati ga abin da take so ta yi, a cikin gwamnatin kuma za ka gan akwai wasu abubuwa da za ka gan kamar dai su nuna kamar adawa ne ake wa gwamnati. Cikin gwamnati akwai adawa a cikin gwamnati. Bari in bayar da misali. Kaga yanzu haka tunda shugaban kasa ya rattaba hannu a wannan dokar wanda an ce in za ku shiga coci ne kowa ya yi kariya, ka dan daura baki da hanci, aha, in ma ka shiga kasuwa ko kuma masallaci ne ko ina, irin wayannan abubuwa. Sai ko za ka gan ministry na digital economy aka tashi wai ana registration wannan abin da ana ce kati na zama shaida dan kasa. To yanzu haka, Umar, in ka gan yadda mutane ba a bambance ga jinsi, wannan na hawa wannan, wannan a'a ni ne wannan, haka suke kaman kuɗaɗen yadda zaka gan kuɗa a kan kwayan mangoro.
To hakkin waye a tabbatar mutane sun sa takunkumi ko sun bi ka'ida, ba su yi irin wannan cunkoson da dokar shugaban kasa ta haramta ba?
Ai Umar, in an tashi an ce kowa ya je ya samo wannan katin na zama shaidan dan kasa, ba sai ka ce ku yi wannan da mako ɗaya ba. Za a iya da wani abu gaskiya an ba ku irin wata 6 kowa ya je ya yi, amma an ba da mako ɗaya, mako 2, shi sa za ka ga mutane, ka duba yadda karuwa ne mutane da suke kama da wannan cutan. A sake a duba abin da ana ce NIMC registration ɗin nan, a da shi yadda mutane za su tashi ka je ka yi ka dawo, yadda mutum zai je ya ci abinci a restaurant. Amma an tashi ana kamar abubuwa warwaso, lokaci na kurewa, to za ka gan ana abubuwa kamar emergency.
Amma Muhammad Ai Usman, wata matsala da ake gani shine in ba a sa wa'adi irin wannan ba, an san hali da tunanin 'yan Najeriya, kowa zai sakaikance sai wa'adin ya kusa karewa sannan a sake tasowa gaba ɗaya a irin wannan taron. Shin me zai hana gurin da ake wannan taron a sa jami'an tsaro su tabbatar da cewa kowa ya sa takunkumi kuma ya ba da tazara kafin a mashi irin wannan rajista?
Wato Umar, idan muka duba, ni hankali na bai kai wato ga halin da ake ciki ma, kamar yadda Ben ya tunasar da ni ya kuma ilmantar da ni dangane da halin da ƙasa take ciki ba. A gaskiya fi sabilillahi, idan muka duba wato al'amarin halin da ake ciki dangane da batun wannan rajista ta ɗan ƙasa, katin ɗan ƙasa a yanzu, da kuma yadda wato Mr. Ben ya siffanta irin halin da ake ciki, wanda kuma gaskiyar halin da ake ciki kenan, bai ma kamata a ce a cikin irin wannan lokaci ka ce ka ba wa mutane wa'adi su je su yi wannan abu koda na sati ɗaya, sati biyu ne. Kamata ya ɗauki wata 6 ko ma wata 9, kamar yadda ya ce. Kamar misali, lokaci yayi ne ina jin yunwa, bari in je in shiga wato zauren da ake cin abinci, in ci abinci, in biya, in fito. Idan aka ɗauki irin wannan wato zai, amma yanzu idan ka duba cunkoson da ake fama da shi, ko da an sa jami'an tsaron da sauransu, harka ce ta annoba, su za su kamu, al'umma za ta kamu, sannan ƙarin nauyi ne ga gwamnati.
El Faruk, na ga jam'iyyar PDP tana suka shugaba Buhari cewa ya halarci taruka bai kare kansa da takunkumin nan kamar yadda ya sanya doka 'yan ƙasa kowa ya bi ba. Amma kuma su na ga gwamnati tana cewa a ai da ya je yin jawabi ne kawai ya cire, ba wai a lokacin da ya yi wurin mu'amala ta yau da kullum ba. Anya siyasa ba ta fara shigowa cikin wannan yaƙi da bazuwar cutar coronavirus ba, ko kuwa PDP na da hujja mai ƙarfi da ya kamata a duba domin kada shugabanni su riƙa karya dokokin da su suke neman 'yan ƙasa su bi?
Kusan PDP ta faɗi duk abubuwan da ke faruwa, don mata takaita shi a wajen shi yadda shugaba Buhari ke sabunta katinsa na zama ɗan jam'iyya na APC a jiharsa ta Daura, a mazaɓarsa ta wato Sarkin Yara, wadda ake gani akwai ɓangare guda da ya cire shi wannan takunkumi, amma daga shigan shi jirgi zuwa gaisawansa da gwamnan jihar Katsina da sauran makarrabai duk an gan shi ɗauke da wannan takunkumi. Amma a wajen jawabi ne, har wajen rijistan ma yana ɗauke da wannan takunkumi, wajen jawabi ne ya cire takunkumin. A PDP ma ta manta cewa kafin shugaba Buhari ya saka wa wannan doka ta dole sai an sa takunkumin nan kafin a riƙa wasu mu'amaloli, shugaba Buhari ya sha karɓan mutane a fadarsa da wasu daga cikin 'yan kwamitin zartarwansa ba ɗauke da shi wannan takunkumi ba. Wasu ma suna mamaki ya shugaba Buhari bai sa takunkumin nan, sai daga baya aka ga shi shugaba Buhari ya fara sawa. To kaga har ma ya kafa wannan doka, in ka ɗauki wasu tarurruka da ya yi, akwai inda za a gan shi da takunkumin, inda kuma wasu wurare bai da takunkumi. Idan sauran waɗanda ke mu'amala, an ga yadda gwamnan Seyi Makinde na Oyo ya je ya same shi, da kuma gwamna Rotimi Akeredolu ya same shi, da ma sauran wasu gwamnoni a lokacin da aka samu ɗan hatsaniya tsakanin Fulani makiyaya da wasu al'ummar Yarbawa, akwai inda baya ɗauke da wannan takunkumi. To kaga PDP tana faɗan gasken abubuwan da ke faruwa, ko da gwamnati ta kare kanta, duk abin da shugaba Buhari ya yi a farko akwai hoto mai motsi, akwai hoto mara motsi, duka waɗannan hotuna sun yawo ga 'yan ƙasa, babu yadda za a yi a Musa. Ya kamata kada mai dokan bacci ya gyangyaɗi, abin da ya kamata a yi kenan. Kada shugaba Buhari baya sa takunkumin nan tunda shi ma ɗan ƙasa ne, kuma an fi zargin wannan cutar ta fi mu'amalantuwa ga su kansu waɗannan manyan mutane, saboda su ke hawa jirgi su je ƙasashen da cutar ta fi kamari, su ke dawo da ita Najeriya, kamar yadda wasu suka kawo ta Najeriya har ta kai ga wato ma aka sa dokan kulle ta hanyar sufurin jirgin sama. Akwai ƙasashen duniya ma da suka hana zirga-zirga domin su yi yaƙi da wannan cutan. To in dai ana son a yi yaƙin, a ɗauki irin waɗannan maganganu kamar yadda shi Kola Olanibanjo ya faɗa, ya faɗi gaskiya, a cire adawa a duk sanda wani zai yi magana da ta shafi ci gaban ƙasa, a aje adawa, a ɗauki matakin a yi amfani da shi, ina ganin za a samu canji.
To amma akwai, na ga ko shugabannin ƙasa da ƙasa kamar na Amurka, akwai wasu lokuta da za a gani da takunkumi shi na jawabi, akwai lokacin da kuma baya sa takunkumi. Wannan watakila ya nuna cewar akwai irin tazarar da inda yake jawabi idan da nisa da mutane ba sai ya sa takunkumi ba, amma in yana kusa kusa da mutane ba zai cire takunkumin shi ba. To ina ganin wannan shine ya kamata a duba a gani, shin irin wannan ne shugaba Buhari ke yi idan aka zo ziyararsa, idan mutanen ba su wuce abin da ka'ida ta shimfiɗa ba, kuma kowannensu ya sa takunkumi nan, kuma akwai nisa tsakanin shi da inda suke, ai kaga wataƙila bai zama wajibi sai an sa takunkumi ba ko?
To bari sanar da kai wani abu guda. A duk yadda shugaban ƙasa zai yi jawabi, ba a yin jawabi kamar yadda muke yi a ɗaki da ɗan na'urar ɗaukar magana ƙarami. Dole kila akwai na'ura ta riƙewa a hannu, wadda kuma akwai yiwuwar yawu zai riƙa iya taɓa wannan na'urar. Kuma shi wannan cuta ne da aka bayyana cewa ita cutar nan takan daɗe idan ta taɓi wani abu, kuma dole makarraban shi za su zo su tattara waɗannan na'urori da ya yi magana a yayin da yake, ko yana kan mumbarin da ake magana ne, zai iya zuwa ko takaddun ma da yake karanta duk maganganun da yake yi, zai iya kila tofa yawun da ake tsoron shi ne yake ƙara sababa a shi wannan cuta. To kila nazarin da ita jam'iyyar PDP ta yi kenan, dole dama wasu abubuwan za su zo a adawance da kuma gazawa ce da ake gwadawa a gwamnatoci daban-daban, wadda bata wuce kan kowa ba, tunda shugabannin Amurka ma an ga sun yi, wadda Najeriya ma ta koyo dimokuraɗiyya daga ƙasashen. Ina ga hannunka mai sanda aka ma shugaba Buhari, in ya gyara ma ba laifi ba ne, ya kiyaye kanshi, ya kiyaye wasu 'yan ƙasa da kuma tsarin da su kansu suka kafa, abu doka a zauna lafiya.
To da wannan bayani na Umar El Faruk Ahmad muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya na wannan safiyar. A madadin shi Mr. Ben Sherman da Muhammad Ishaq Usman, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da safiya.